Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Cikin matuƙar al'ajabi aka rasa wanda zai ce kala, har shi kansa Boka Aulat ɗin. Daga can sai Aulat ya dube su ya ce, "Na sani cewa duk abu guda muka gani a cikin bincikenmu, don haka ba sai na tambayi ɗayanku ba. Tabbas wannan abin al'ajabi ne babba kuma abin tsoro, don haka ya zama wajibi musamman matakan da za mu ɗauka. Wannan tsawa da aka tafka ashe ba komai ba ne face gargaɗi a gare mu gaba ɗayan mutanen birnin Hindu, cewar mai girma abin bautarmu bai yi amanna da wannan aure ba na sarki, saboda ita wannan yarinyar Nasmirat tana ɗauke da wani babban sirri wanda nan gaba zai kai ta ga samun babban matsayi da ɗaukaka a birninmu. Ga dukkan alamu ma sai ta mulke mu, ta zama sarauniyar. Idan kuwa hakan ta faru, mun tafka babban abin kunya da ba a taɓa yin kamar sa ba ko ina a duniya. A ce 'yar almajiri mara cikakken asali ta zama sarauniyarmu. Ya zama dole mu hana sarki yin tarayya da wannan amarya tasa a wannan dare a yau, kuma mu san hanyar da za mu bi mu hallaka ta asirance ba tare da kuwa ya sani ba." Ko da Boka Aulat ya zo nan a zancensa, sai babban boka na birnin Kashmir ya miƙe tsaye ya dube shi cikin alamun girmamawa, kuma ya risina masa ya ce, "Ya shugabana, to yanzu ya za mu yi da wacce cuta ta sarki, tun da ka san cewa abu ne mawuyaci mu sake samun budurwar da za ta iya sai da ranta ta aure shi?" Ko da ji wannan tambaya, sai Boka Aulat ya ja numfashi ya ajiye, sannan ya ce, "Ai har abada jarumai ba sa karewa a cikin wannan duniya, sai mu lalubi wata. Ina son ku bar mini komai a nuna, zan san abin da zan yi. A yau ɗin nan zan kawar da wannan amarya. Cire silin gashi daga cikin tandon mai ya fi wannan aiki sauƙi a wajena, tunda kun san cewa babu wani malukin da ya fi ni samun aminci a wajen sarki." Ko da ji wannan batu, sai farin ciki ya lulluɓe dukkanin bokayen, suka kama yi Boka Aulat jinjina cikin farin ciki gami da samun nutsuwa. A can filin gidan sarautar kuwa, bayan an gama ɗaura aure, sarakai da manyan baƙi suna ta zuwa taya sarki murna, kuma suna ba shi kyaututtuka a lokacin da amaryarsa ke tsaye dab da shi. Sai lura cewa babu Boka Aulat a filin gaba ɗaya. Ko da ya sake hangawa ko ina, sai gashi gaba ɗayan bokayen ƙasar ma ba sa nan. Nan take hankalin Sarki Ram ya rugunzuma aina. Ya yana a cikin ransa cewa lallai Boka Aulat ya ci amanarsa, kuma akwai wata maƙarƙashiya da yake shirin tafka masa shi da sauran bokayen. Nan take Sarki Aulat ya kirawo sarkin yaƙin, sai ce da shi, "Maza ka sa a raka ni zuwa turakata, kuma daga yau kada a sake barin kowa ya shigo inda nake ko inda amaryata take, ko da kuwa Boka Aulat ne. Kai kaɗai na yadda da kai, ka shigo turakata mu yi magana." Sarkin yaƙi ya rasu ne ce, "An gama, ya shugabana." Nan take Sarki Ram ya kama hannun amaryarsa Nasmirat suka nufi cikin gidan sarautar. Dakaru sama da miliyan 1 na mutane da na aljanu na take masa baya. A daidai wannan lokaci ne Boka Aulat da sauran bokayen suka dawo filin fadar. Ko da Aulat ya hango sarki da amaryarsa za su shige cikin gidan sarautar, sai ruga da gudu ya nufi inda sarki ya shiga. Kwatsam sai Boka Aulat ya ga sarkin yaƙi ya sha gabansa. Cikin fushi Boka Aulat ya dube shi ya ce, "Wani irin shirme ne haka za ka zo ka sha gabana, alhalin ka san cewa sarki baya son na gusa daga kusa da shi daidai da tsawon rabin sa'a?" Kurjin haka sai sarkin yaƙi ya yi ɗan guntun murmushi ce, "Ai wannan da ne, yanzu nan sarki ya bani umarnin cewa kada na sake bar kowa ya je inda yake, ko da kuwa kai ne." Kurjin haka sai ran Boka Aulat ya ɓaci ainihin, ya daka wa sarkin yaƙi tsawa ya ce, "Wai shin ni kakanka ne har da za ka zo min da maganar wasa?" Da jin haka sai sarkin yaƙi ya turɓuna fuskarsa ya ce, "Na taɓa yi maka wasa ne? Ko kuwa zan yi wa sarki ƙarya ne saboda kawai biyan buƙata tawa? Inda sarki bai sauya ra'ayinsa ba, ai babu yadda za a yi ya tafi wani wuri babu kai. Ni ina ganin cewa sarki yana zargin ka da wani laifin, don haka ka san hanyar da za ka bi ka gyara tsakaninka da shi." Kura sarkin yaƙi ya zo nan a zancensa, sai hankalin Boka Aulat ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe. Ya dube sarkin yaƙi cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, "Dole ne na ga sarki yanzu.
Domin na hana shi tarawa da wannan amaryar tasa, domin kuwa akwai babbar matsala. Abin da nake so da kai shine ka yi min jagora zuwa ga sarki yanzu nan kafin lokaci ya ƙure. Sarkin yaƙi ya girgiza kai ya ce, "Ba zan iya ba, domin nema idan na kai ka gare shi zan iya rasa matsayina gaba ɗaya." Kurcin haka sai Boka Aulat ya daka wa sarkin yaƙi tsawa a karo na biyu ya ce, "Shin ka manta ne cewa ni da kai duk mun yi rantsuwa da girman abin bautar mu cewa za mu sallama rayuwarmu da komai namu domin mu kare wannan gidan sarauta namu da ƙasar gaba ɗaya? Na rantse da girman iyayena, idan ban hana sarki tarayya da wannan amarya tasa ba, sai mulkinsa ya suɓuce masa gaba ɗaya, domin ita amarya ce za ta haye karagarsa kuma ajalinsa a hannun take. Ta yaya muna ji muna gani za mu bar 'yar almajiri mara cikakken asali ta zo ta karɓi mulkin ƙasar nan dare ɗaya?" Sada Boka Aulat ya zo nan a zancensa, sai hankalin sarkin yaƙi ya dugunzuma ainihin, ya shiru yana tunani da nazari har ya zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, ya rasa abin da zai ce. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Boka Aulat ya ce, "Tabbas dole ne na baka haɗin kai 100% domin ganin mun ceci rayuwar sarki da kuma darajar ƙasar nan ta kowane hali. Amma ka sani cewa tsalle ɗaya shi ke jefa mutum cikin rijiya. Gaggawa a cikin wani al'amari a gare ni yana da matuƙar haɗari. Ka tuna cewa kai fa boka ne wanda babu kamarsa a ƙasar nan, don haka ka yi amfani da ƙarfin sihirinka wajen magance wannan matsala." Boka Aulat ya ajiye zuciya cikin alamun takaici ce, "Ai inda zan iya yin hakan da tuni na yi, ba sai na tuntuɓe ka ba. Ai idan ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to lallai ya taka dutse. Ka tuna cewa duk faɗin ƙasar nan ba a sami budurwar da ta amince za ta auri sarki ba a cikin wannan lalura tasa ba face Nasmirat. Ka san kuwa lallai akwai abin da ta taka. Bisa wannan binciken da na yi a kanta, na gano cewa akwai wani babban sirrin tsafi a jikinta wanda duk wanda ya tunkare ta da nufin ya hallaka ta mutuwa zai yi. Maganinta kawai shine sarki ya fasa aurenta kuma ya nisanta da ita. Tunda ba za mu iya taɓa Nasmirat ba, ai za mu iya raba sarki da ita. Ni yanzu ba ni da sauran amincin sarki, kai kuwa kana da shi. Kai amfani da wannan dama a yau ɗin nan kafin sarki ya shiga ɗakin amaryarsa. Ka sa a sace shi a sarance, mu fitar da shi daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya. Mu kai shi can gidana na bayan gari mu ɓoye shi. A sanan ne za mu yi tunanin hanyar da za mu bi mu fitar da Nasmira daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya a cikin ruwan sanyi. Lokacin da Boka Aulat ya zo nan a zancensa, sai hankalin sarkin yaƙi ya ƙara dugunzuma, ya shiga cikin halin waswasi, zulumi, fargaba da zargi. Kawai sai ya ɗago kai ya dubi Boka Aulat cikin alamun rashin yadda ya ce, "Duk waɗannan abubuwan da ka shirya mini yanzu sun yi kama da hanyoyin da ake bi a shirya juyin mulki. Da wace hujja zan yi amfani na gamsu cewa ba juyin mulki kake shirin yi wa sarki ba?" Aulat ya daka wa sarkin yaƙi tsawa a karo na uku ya ce, "Yau shekara ta 40 ina bauta a wannan gidan sarauta. Na yi bauta ga mahaifin sarki Ram da kakansa. Duk tsawon waɗannan shekaru ba a taɓa kama ni da laifin cin amanarsu ba. Duk abin da nake nema na jin daɗin duniya, ina da shi a can fadata. Ina da dukiya mai tsananin yawan da ban san iyakar adadinta ba. Ina da matan aure guda 81. Ina da 'ya'ya 42. Fadata ta ginu kuma ta ƙawatu fiye da wannan wadda muke cikinta. Ina da fadawa, kuyangi, barori waɗanda suka ninka na wannan fada sau uku. Akan wani dalili zan yi sha'awar wannan fada ko karagar cikinta?" Ko da sarkin yaƙi ya ji waɗannan tambayoyi da Boka Aulat ya masa, sai cikinsa ya sanyi matuƙa, ya rasa abin da zai ce. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Boka Aulat ya ce, "Kafin dare ya yi a kai amarya ɗakin angonta, zan san abin da zan yi a kai. Kuma zan neme ka na sanar da kai komai." Ko da jin haka sai Boka Aulat ya yi doguwar ajiye zuciya sannan ya ce, "Lallai ka tabbatar da cewa ka yi duk motsinka kafin a kai amarya ɗakin sarki." Ko da gama faɗin hakan sai Boka Aulat ya juya ya fito wani hadiminsa da hannu. Take hadimin ya juyo dokin Boka Aulat da sauri ya kawo masa. Cikin alamun fishi Boka Aulat ya kama dokin nasa ya haye, ya zabure shi da gudu, ya nufi hanyar fita daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya. Aikwa sai wasu dakarun Boka Aulat kimanin su 40 bisa dawakai suka rufa masa baya. Ko da jama'ar gari suka ga Boka Aulat ya fice daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya, sai suka cika da tsananin mamaki, saboda an san cewa dare da rana yana tare da sarki, baya yarda ya nisanta da shi.
Nan fa aka fara tsegumi. Kowa ya ringa faɗin albarkacin bakinsa. Al'amarin Sarki Ram kuwa, lokacin da ya kama hannun amaryarsa Nasmirat ya juya da ita zuwa cikin gidan sarautar. Bai zame ko ina ba sai cikin wani babban falo wanda girmansa ya kai na fadar gidan sarautar. Babu komai a cikin wannan falo face kujeru da tebura na cin abinci birjik da yawa iya ganin mutum. Suna shigowa cikin wannan babban falo sai suka yi arba da gaba ɗayan sarakunan nahiyar waɗanda suka zo taya Sarki Ram murnar wannan aure nasa. Kowane sarki yana tare da matarsa a zaune, ga kayan ciye-ciye da na shaye-shaye iri-iri daban-daban da babu adadi a kan tebura, amma saboda girmama Sarki Ram, ko ruwa babu wanda ya ɗauka ya kai bakinsa sai ya iso tukunna. Ko da sarakuna da matayensu suka ga Sarki Ram tare da amaryarsa sun shigo cikin falon, sai gaba ɗayansu suka miƙe tsaye suka kama yi masa tafi. Yayin da waɗannan sarakunan suka yi arba da amarya Nasmirat a cikin gagarumar ado da aka caɓa mata, sai dukkaninsu suka ɗimoce bisa ganin irin tsananin kyawun da Allah ya bata. Nan fa wasunsu suka fara munafunci da tsegumi ga 'yan uwansu sarakai. Sarkin birnin Kirishna ne ya dubi sarkin birnin Lamras ya yi masa raɗa kunne ce, "Tabbas ban ga laifin Sarki Ram ba da ya auri wannan yarinyar 'yar almajiri, saboda ko ni ne ba zan bari ta wuce ni ba." Kurji haka sai Sarki Lamras ya murmushi ce, "Amma ba don kyanta ya aure ta ba. An ce saboda kawai za ta iya bashi labaru ne masu daɗi waɗanda za su sa hankalinsa ya kwanta, ya daina hauka da shirme. Abin tambaya a nan shine, a ina wannan yarinya za ta samo labarai masu daɗi kuma masu ban al'ajabin da za su iya saita wannan mahaukacin sarki?" Ko da faɗin hakan sai ga Sarki Ram tare da amaryarsa sun iso dab da Sarki Lamras. Kawai sai Sarki Ram ya rubi Sarki Lamras ya ce, "Na yi murna da ganinka a wannan biki. A zatona ba za ka zo ba sa'ad da muka haɗu a bikin naɗin sarautar birnin Sin." Kurci haka sai Sarki Lamras ya kama yaƙi game da murmushin dole. Muryarsa na rawa ya ce, "Haba ya kai sarkin sarakuna, ai ban isa ba na ƙi amsa gayyatar bikinka ba." Ita kuna Simirat sai ta dube shi ta ce, "Za ka sha mamaki idan ka ji irin labaran da zan baiwa sarki daga daren yau, za ka ji daga bakinsa." Kurci wannan batu sai jikin Sarki Lamras ya kama tsuma saboda tsananin mamaki gami da razana. Sai da su Sarki Ram suka gota su, sannan ya dubi sarkin birnin Kirishina ya ce, "Wannan amaryar ta Sarki Ram ba mutum ba ce, aljana ce." Cikin tsananin mamaki sarkin Kirishina ya ce, "Saboda me za ka ce aljana ce, alhalin ga ta a zahiri babu wata siffa ta aljan a jikinta?" Sarki Lamras ya ce, "Ai dole ne na ce aljana ce, tunda duk maganar da muka yi da kai yanzu ta ji." Da jan haka sai shi ma Sarki Kirishina ya firgita, kawai sai sulale ya bar ɗakin taron gaba ɗaya ya fice. Sai da dare ya raba ana wannan walima, sannan Sarki Ram ya salami kowa, sannan ya ja amaryarsa suka tafi zuwa can turakarsa. Suna cikin tafiyar ne a harabar gidan sarautar sai ta ga kan sarki ya fara ciwo, kuma nan da nan idanunsa suka juye ya fara tangaɗi. Ko daga naka sai ta fahimci cewar lallai ciwon sarki ne zai tashi. A daidai wannan lokaci, maimakon ta ji tsoro ta nisanta da shi, sai ta janyo shi jikinta. Ta shiga masa da kunne tana mai cewa, "Ya kai wannan sarki mai daraja, kai sani cewa an taɓa yin wani gagarumin sarki a birnin Kisra wanda ya shekara 120 a kan karagar mulki ba tare da ya taɓa fuskantar wata matsala ba. Amma a karon banza aka raba shi da karagar tasa ta mulki, yana ji yana gani da ƙarfinsa da lafiyarsa. Ya dawo bawan sarkin da ya hau karagar, alhalin da can shi sabon sarkin ya kasance bawansa, kuma ko kaɗan ba shi da wata alaƙa da gidan sarautar." Kurji wani batu sai Sarki Ram ya ji ya watsake, nan take kuma ya ji kansa ya daina ciwo, don haka sai ya dubi Nasmir cikin tsananin zakuwa ya ce, "Ta yaya wani al'amari ya faru? Maza ki bani wani labari ya ke tauraruwar taurari." Sada Nasmir ta ga Sarki Ram ya zaku da son jin wannan labari, sai ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ai kuwa akwai ɗimbin darasi a cikin wannan labari, kuma gashi yanzu dare ya so mai. Ina ganin har gari ya waye ba zan iya gama baka shi ba." Da ji haka sai jikin Sarki Ram ya kama tsuma, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ya zara takobinsa ya daka wa Nasmira ta tsawa ya ce, "Maza ki ci gaba da bani wannan labari da kika soma, ko kuma yanzu nan na sare miki kai." Kurci haka sai Nasmira ta dubi Sarki Ram cikin alamun tsoro ta ce, Kwantar da hankalinka ya kai mijina, ai yanzu nan zan ci gaba da baka wannan labari. Nasmirat ta yi doguwar ajiyar numfashi sannan ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.